An buƙaci kotu ta hana Shugaba Tinubu yin takara a zaɓen 2027. Gwamnatin Najeriya ta umarci masu sayar da man fetur su rage farashinsa. Atiku Abubakar ya yi zargin cewa ana shirya wani tugun hana jam'iyyar ADC shiga zaɓen 2027. Ga labaran tare da ni Abdullahi Garba Jani. Cibiyar inganta sauye-sauye da wayar da kan jama'a ta Center for Reform and Public Advocacy ta shigar da ƙara babbar kotun tarayya da ke Kano. Tana neman a hana shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027 bisa zargin gabatar da takardun shaidar karatu na bogi. A cewar takardun ƙarar da jaridar Daily Trust ta gani, masu ƙarar sun yi zargin cewa shugaba Tinubu ya gabatar wa hukumar zaɓen Najeriya ta INEC takardar shaidar karatu ta bogi da aka ce ta fito daga jami'ar jihar Chicago da ke Amurka, da kuma takardar shaidar kammala aikin yi wa ƙasa hidima NYSC da suke zargin ta bogi ce a lokacin zaɓen 2023. Hukumomi a jihar Borno sun tabbatar da mutuwar wani malami tare da sace ɗalibai da dama bayan waɗansu mahara ɗauke da makamai sun kai hari a Government Day Secondary School Lassa da ke ƙaramar hukumar Askira Uba a jihar Borno, kusa da iyakar jihar Adamawa. Jaridar Punch ta rawaito cewa mai baiwa gwamnan jihar shawara kan harkokin yaɗa labarai Solomon Kwamagar ya tabbatar da faruwar lamarin a safiyar Litinin. A cewar Kwamagar, maharan sun isa garin ne akan babura a ranar kasuwa ta Lasa kafin daga bisani su nufi makarantar, inda suka buɗe wuta kan malamai da kuma ɗaliban. Gwamnatin Najeriya ta umarci masu kasuwancin man fetur da su gaggauta rage farashin litan man fetur saboda farashin ɗanyen mai ya sauka a kasuwannin duniya. Ƙaramin ministan harkokin albarkatun man fetur a Najeriya, Sanata Heineken Lokpobiri, shi ne ya ba da umarnin a wajen taron hukumomin da ke kula da man fetur da ya gudana a Abuja. Jaridar Punch ta rawaito cewa Lokpobiri ya bayyana cewa bayan sassauta rikicin da ya kunno kai tsakanin ƙasashen Iran da Amurka, an samu raguwar farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya, don haka ya kamata farashin man fetur ɗin a cikin gida shi ma ya ragu. A wani labarin kuma, farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya ya fara tashi a ranar Litinin ɗin nan bayan sabon rikicin soji tsakanin ƙasashen Iran da Amurka ya ƙara tayar da hankalin masu zuba jari kan tsaron zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigin ruwan Strait of Hormuz, wanda ke da matuƙar muhimmanci wajen jigilar man fetur na duniya. Rahotanni sun bayyana cewa sabon rikicin ya biyo bayan hare-haren soji tsakanin Iran da Amurka, lamarin da ya janyo fargaba cewa zirga-zirgar jiragen dakon mai ta mashigin Hormuz na iya fuskantar cikas. Mashigin Hormuz na daga cikin manyan hanyoyin jigilar man fetur na duniya, inda kusan kaso 1 cikin 5 na ɗanyen man da ake safararsa ke bi ta wannan hanya. Duk wata barazana ga tsaronsa na iya haddasa tashin farashin mai a kasuwannin duniya. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya yi zargin cewa akwai wani sabon shiri da waɗansu masu ruwa da tsaki a gwamnatin Tinubu ke yi na hana jam'iyyar ADC shiga zaɓen shekarar 2027. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Phrank Shaibu ya fitar a ranar Litinin, inda ya ce Atiku Abubakar ya samu sahihan bayanan da ke nuna cewa ana ƙoƙarin amfani da hanyoyin siyasa da shari'a domin hana ADC kasancewa cikin jam'iyyun da za su fafata a zaɓen 2027. Atiku ya ce sun san irin waɗannan shirye-shiryen, yana mai cewa abin da ake so shine hana ADC shiga zaɓe saboda ita ce mafi ƙarfi da ke samun karɓuwa a tsakanin 'yan Najeriya. Ƙarshen labarin kenan, sai dai kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. An buƙaci kotu ta hana shugaba Tinubu yin takara a zaɓen 2027. Gwamnatin Najeriya ta umarci masu sayar da man fetur da su rage farashinsa. Atiku Abubakar ya yi zargin cewa ana shirya wani tugun hana jam'iyyar ADC shiga zaɓen shekarar 2027. Ƙarshen labarin kenan. A madadin dukkanin waɗanda suka yi hidima domin ganin sun zo muku a daidai wannan lokaci, ni da na gabatar Abdullahi Garba Jani nake cewa mu kasance lafiya.